One minute. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, a yau gashi ka shigo fadar mulki ta Najeriya. Ga dukkan alamu ba zai rasa alaka da abin da ke faruwa a Kano ba. Me za ka ce a kai?
To, uzubillahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Babu shakka wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin na tabbata duk 'yan Najeriya sun san abin da yake faruwa a jihar Kano a yau. To kaga hakkinmu ne domin mu gaya wa shugaban ƙasa kuma mu nuna masa irin abubuwan da suke faruwa kafin makaryata su zo su same shi su gaya mashi wani abu daban.
Shin ya abin yake faruwa ne?
Wato abin da ya faru shine, ka san yadda gwamnati take da kuma mulkin jama'a da kuma aiki na ci gaba. A yanzu yadda al'amura na duniya suka ɗauko, gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin ci gaban wato al'umma ba, sai an haɗa da wato 'yan kasuwa. To saboda haka akwai wata tsohuwar hotel da ake kira Daula Hotel, wacce take an yi ta tun lokacin Alhaji Audu Bako, Allah ya ji kansa. Wannan tsohuwar hotel, sanda gwamna Kwankwaso yake gwamna ne ina mataimakin shi, ya raba domin tana da girma sosai, banda ma ginin tana da fil, tana da faɗin wato ƙasa sosai da sosai. Gwamna Rabiu Musa Kwankwaso ya raba fulotai, kuma ina so idan ba haka ba ne ya zo ya gaya jama'a cewa bai raba fulotai ba, waɗanda aka ba fulotan nan za su zo su ce ya ba su. Kuma shi kansa ya gina gida wanda ya bayar haya. A yanzu haka wannan gida yana nan a Daula Hotel. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan tsohon gini fiye da shekara 20 ba a amfani da shi. Sai ya zo ya ce ya kashe hotel ɗin, amma wai za a dinga koyar da aikin hotel. To yanzu me wace hikima ce a nan? Ka kashe hotel amma kuma wai za ka yi makarantar wai koyon aikin hotel. Kuma makarantar koyon aikin hotel ɗin nan ma babu 'yan makaranta, babu malamai, babu ma kundi wanda za a koyar da shi, babu kuma wata ma wato hukuma da za ta ba da certificate akan wannan aiki, duk wannan babu. Saboda haka wannan hotel aka bar shi a haka. Mu da muka zo sai muka sami wato masu taimakawa wajen wato inganta guri. Aka ba su wani ɓangare na wannan hotel, suka zo suka ruguje wannan hotel ɗin, suka yi sabuwar Daula Hotel. A yanzu haka in ka je za ga akwai sabuwar Daula Hotel har da ma lift guda huɗu. Sannan su kuma suka gina sabuwar kasuwa, babu kuɗin gwamnatin jiha a ciki. To saboda haka shi kuma da ya zo sai ya ce ai wai an riga an sai da hotel, an sai da Daula Hotel. Bai yi bincike bai yi komai ba, ya za ka ce an sai da hotel bayan kai ne ka sai da ɓangaren hotel? Mu kuma ba mu sayar ba, mun ba su ne sun gina mana sabuwar Daula Hotel, wani ɓangare kuma sun gina a kasuwa, sabuwar kasuwa. Shi yasa suka sa kuɗin su kai wannan. Kaga wannan na ɗaya kenan. Na biyu, akwai magana Triumph. Ko yan jarida ne, kun san wanda ya kafa Triumph, kuma kun san yadda Triumph ta yi training ɗin wato 'yan jarida a ƙasar nan. Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa. Da Kwankwaso ya zo sai ya kashe wannan jarida, don kun san shi duk abin da ya shafi Abubakar Rimi dama baya son sa. Saboda ya kashe wannan jarida, ma'aikatan waɗansu aka sallame su, waɗansu kuma aka tura su ma'aikatu. Saboda haka maganar Triumph ta riga ta mutu kurmus. Da muka dawo kuma building ɗin Triumph babban gini ne, amma kamar yadda kuka sani buga jarida na zamani baya buƙatar babban gini kamar yadda ake buƙata da. Injinan ma da ake amfani da su ba a buƙatar irin wannan manyan injina kamar yadda ake buƙata yanzu. Saboda haka wannan ɓangare dama an ba Open University suna yin karatu a ciki. Wani ɓangaren kuma muka samu wato 'yan kasuwa waɗanda suka inganta tsofaffin gine-gine su mai da su wato abu ne na wato samun kuɗin shiga sosai da sosai ga gwamnati. Saboda haka Triumph, wannan babban wannan developer ya je ya gina masu sabon ofis, sannan kuma an sa masu na'urori na gina sabon jarida. Yanzu Triumph ta riga ta dawo kala uku: akwai ta Turanci, akwai ta Hausa, akwai ta Ajami, kamar yadda Abubakar Rimi ya yi wannan jarida. To me laifinmu yanzu don mun yi wannan? Saboda haka wannan tsohon gini na Triumph, shi kuma 'yan kasuwa aka gina kantuna saboda wato masu canjin kuɗi, Bureau de Change. Sannan aka ɗauki Wato waɗannan kantuna aka ba Triumph, kowace shekara za su samu miliyan 45 kuɗin shiga. Sannan kuma an gina musu sabon wuri. To wai wannan ma laifi ne an sai da wai Triumph ba tare da tunani ba saboda daƙiƙanci. Ka yi ma bincike mana ka gani. Saboda haka ya je yana rusa wannan gine-gine na Triumph.
Mai girma gwamna, wannan duk abubuwan faɗa na yaron rusa ɗin bai riga ya bincike ba kenan ko?
Ko kaɗan bai yi bincike ba. Wani ginin ma a filin sukuwa cewa can gefen filin sukuwa cewa wai ginin wai na yaro na ne. Saboda haka da daddare ya je aka rushe. Wani mutum ne ya gina plaza. Mutumin nan yana da wato takardar mallaka fili COO. Mutumin nan yana da approval na yayi gini ga hukumar da take ba da approval wajen yin gini. Duk abin da ake buƙata mutumin nan ya riga ya yi. Ya gina kantuna sun fi wato 500. Sannan ya ba da haya. 'Yan kasuwa sun zo kun karɓi haya, akwai kayansu a ciki. Saboda haka ya ce wai na ɗana ne, ni wannan mutum ma ban san shi ba. Saboda haka ya je ya rushe wannan gini kwata-kwata. An tambayi mutum ya ce gaskiya shi bai ba ni shi sayan wannan fili a wajen waɗansu waɗanda aka ba, shi bai ma san ni ba. To saboda haka su kuma 'yan kasuwa da suke haya a wannan guri ga kayansu an riga an rushe. Ga filin idi, filin idi ba ma na gwamnati ba ne, na hukumar na masarautar Kano ne. Masarautar Kano su suka rubuto min ina gwamna, suna cewa ana su suna so a ba su dama maimakon 'yan ƙwaya da kwace-kwace da ake a wannan fili. Wannan fili ana amfani da shi sau biyu kawai a shekara, da sallah karba da sallah babba. Kuma in ka duba Ka'aba ma ai kantuna ne suka zagaye ta. Saboda haka masarauta suka ce suna so a ba su dama su samu masu gine-gine su ba su wannan guri su gina, sannan bayan shekara 25 duk wannan gine-gine da suka yi su fidda riba su maiwa da masarauta wannan gine-gine, abinda ake kira BOT. Muka yi don musu haka. Yanzu an gina wannan fiye da kantuna 10,000 ne, an riga an gina su an gama, ana haba-haba ciniki. Muka zo muka yi babban gada a wannan guri saboda gosulo. To yanzu haka duk wannan an je an rushe, ba notice ba komai. Waɗannan mutane gwamnati ce ta ba su approval, masarauta ce ta ba su approval. Waɗanda suke haya an sace musu kayayyakinsu. Mun ce za mu turo muku bidiyo din, za ku gani yadda abubuwan suke faruwa. To waɗannan abubuwan su kuka zo mu gaya shugaban ƙasa.
Yanzu a ina aka tsaya kenan?
Abin da aka tsaya, mutane suna nan, yan wato human rights, yan human rights waɗansu sun kai ƙara, waɗansu ma suna nan suna kai ƙara. Akwai wanda ma ya ce sai an biya shi biliyan 10 wanda aka rushe wa Daula Shopping Mall.
Kuma shi gidansa na wannan Daula har yanzu yana nan?
Har yanzu yana nan.
A rushe su ba an bashi kenan?
Bai rushe ba, bai rushe ba.
Kana ganin ba zai fi kyau ku haɗu ku yi sulhu ba kai da Kwankwaso saboda talaka Kano ya samu sauƙi?
Yau talaka kwana ai Kwankwaso ne. Mu mun gina Kano ai. Kano ko ba da tsaro da muka yi a Kano, babu jihar da tafi Kano tsaro. Kai ka sani mun yi amfani da na'urori wajen ba da tsaro a jihar Kano. Kuma babu wanda ya fi gwamnatinmu dawo da haba-habar ciniki a jihar Kano. Domin mun yi manya-manyan wato kasuwanni waɗanda yake matasa sun samu aikin yi.
Girma tsohon gwamnan Kano, Kano yanzu hankali a tashe yake. Wani kira ka ga mutanen Kano domin su kwantar da hankalinsu?
Su yi haƙuri amma su tafi kotu. Amma kai ma ka yarda da yanzu akwai tashi hankali a Kano ko?
Kowa ya shaida.
Kuma kantunan nan ba na Ganduje ko ɗaya ko na ɗan Ganduje ko ɗaya babu.
Mun gode.
Saboda haka su yi haƙuri, Allah zai rama musu. Amma dai tsinuwa da ake wannan gwamnati kowa ya sani yanzu. Tsinuwa da ake wa Kwankwaso a Kano yanzu kowa ya sani.
Amma kana da shawarar su tafi kotu maimakon su tada hankali?
A'a, kada su tada hankali, su tafi kotu. Kuma ya yi furuci ma wai za a ci gaba. Ya yi furuci wai ai alkawarin da suka yi wa magoya baya kenan cewa an sun zo za su yi rushe-rushe. Saboda haka yasa suka zo su ta rushe-rushe.
A cikin magoya bayan ba su shiga cikin rusan ba?
Kwarai da gaske akwai da yawa magoya bayan su wanda an rushe musu kantuna, suna nan suna tsinuwa. Ko kuna son samu ku ne?
Na gode.
Ku ji abin da ake faɗa.